Wasu da ba a san ko su wane ne ba sun kashe shugaban ƙasar Haiti a gidan shi sannan suka raunata matar shi. Mutane a birnin Rome na Italiya sun yi wa Paparoma Francis fatan samun lafiya yayin da yake ci gaba da zama a asibiti bayan an yi mishi tiyata. Yayin da mayaƙan Taliban ke ƙara ƙaimi a Afghanistan, Iran ta karɓi bakuncin wata ganawa tsakanin wakilan Taliban da gwamnatin Afghanistan. Wani fitaccen ɗan jaridar ƙasar Netherlands yana kwance cikin mawuyacin hali a asibiti bayan an harbe shi a wani hari da aka kai mishi. Isra'ila ta lalata tanti-tanti na Bedouin a wani ƙauye da ake takaddama a kai a gaɓar yamma da kogin Jordan.